A daren da ya gabata ne Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria, fitaccen malami a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah Izala mai headquarter a Jos, ya ziyarci babban bijimin malamin ɗariƙar nan Sheikh Junaid Abubakar Bauchi a wurin karatunsa. Sheikh Alƙali Abubakar Zaria ɗin ya faɗi manyan dalilansa guda uku da suka sa ya kai wa Sheikh Junaidun ziyara, inda ya yaba wa Sheikh Junaidun kan kafiya da yake da shi akan fahimtarsa ta gaskiya da dai sauran jawabai na girmamawa. Shi ma Sheikh Junaidun ya yi nasa tsokacin. Mu saurari tattaunawar tasu.
Jarrabe shi da talauci ko a jarrabe shi da rashin lafiya ko ai ba iya wannan ba ne ukuba, akwai ukuban da yafi wannan girma. Wai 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 wai, ahalan wa sahalan wa marhaban. Yau mun yi babban bako. A kawo kujera, a ɗauko kujera daga gida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alqadil qudat. Wai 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 wai, mun yi babban kamuwa. Ga alkali ya ziyarce mu, muna masa maraba da zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Malami jajirtacce, ɗan gwagwarmaya kuma mai himma, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum malam, ina gajiya? Ga alaran mama, sannu da zuwa, marhaban bikum, marhaban bikum. Ga malam ma, bari a kawo kujera a karama kalla, bari yanzu yanzu da a kawo kujera, a mana afuwa. Mun yi babban bako ne, ɗaya daga cikin malamai masu da'awa sanannu a social media, Malam Alkali Zaria. Muna masa maraba da zuwa wannan majalisi mai albarka. Da Allah a yi sauri a kawo kujera, a yi sauri da Allah. Sauri a kawo kujera. Muna masa maraba da zuwa wannan majalisi mai albarka, kuma muna farin ciki da wannan ziyara, ziyaratun maimunatun maqbulatun insha Allah. A kusan ma karatunmu na ƙarshe, kuma malam ma da mu so ya rufe mana wannan karatu ya saka mana albarka. Ga babban malami Alkali Zaria, ɗan gwagwarmaya kuma. Ni malam ban taɓa haɗuwa da shi ba, ban taɓa ganin shi ba, gaba da gaba da shi ba mu taɓa haɗuwa ba, kuma ba mu taɓa magana da shi ko da ta waya ba. Na ji mamakin wannan zumuncin, amma kuma ba abun mamaki ba ne, saboda shi malam a makocina ne kuma abokina ne, akwai zumunta mai ƙarfi a tsakanina da shi. To ina ganin na ci arziki ne, arziki biyu duka, da arzikin Alƙur'ani da kuma arzikin malam duka gaba ɗaya. To Malam Alƙali Zaria, muna maka barka da zuwa, muna farin ciki da zuwanka. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ziyara, kuma muna roƙon a mana kalmomi, a yi mana addu'a kuma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Yau ita ce ranar Juma'a, kuma ita ce rana ta 9 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gama wannan masallaci mai tarin albarka da ke gidan ɗan uwanmu Malam Muhammadu Junaidu a nan cikin garin Bauchi, a kuma cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Babu shakka mun zo wucewa za ni gidan abokina Malam Miqdad Yahuza Bauchi, sai na hango malam yana majalisi, sai na ce mishi mu tsaya, kuma muka tsaya har muka shigo cikin wannan masallaci, muka samu malam yana gabatar mana da darasi akan wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Yana magana akan alma'asiya, saɓan Allah.
Wannan abin, malam ya karanta wata aya mai ban tsoro. Wallahi ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bauɗar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ce yana son ka, bai san annabinka. Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ce kai yana son ka, amma kuma bai san annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahaɗa da ta haɗa muni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yadda da annabinsa ba, bai yadda da annabi na ba, amma kuma ya yadda da shi ko ya yadda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yadda da annabinsa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai karatun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙo idan sun yi shi kan shi man Junaidu sai ya ji abin ya fi masallacin nan nauyi, amma bai duba 'yan ɗariƙu ne 'yan uwansa. Kuskure ne, to kuskure ne kawai, in za a gyara. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ni da sansa. Sai abu na ƙarshe, Allah ina ta bibiyansa a hankali a hankali, baya magana akan son zuciyarsa. Dukkan abin da zaka ji ya faɗi, to in Allah ya yarda, in Allah yarda sai ka samu yana da littafin da ya je ya samo shi, ba molan ka yake yi ba. To duk wanda ka same da waɗannan ɗabi'un guda uku, in ma kana hango wani kuskure a tare da shi, ai dan adam ne. Annabi Muhammad ya ce kullu buna adamun khata'un, dukkan mu masu kuskure ne. Akwai wani wanda ya ce 100% ne bayan manzon Allah? Babu. Akwai inda nake da lapses, inda ni na gaza, Allah bai nuna min wannan gazawar ba, Malam Junaidu Allah ya nuna mawa. Akwai inda Malam Junaidu ya gaza, shi Allah bai nuna masa ba, ni Allah ya nuna mawa. Wallahi da za mu dinga wannan haɗuwar wuri kaza, ina ganin da kaza ne, wallahi da ya fiye mana alkhairi da wannan walakanta juna da cin mutuncin juna da cin zarafin juna da kaskanta juna da muke yi. Na yi karatu a Sudan, Man Junaidu, na ga wani darasi a wurinsu a Sudan. Idan 'yan ɗariƙa za su yi wa'azi, to sai su sa a masallacin 'yan izala. In 'yan izala za su yi wa'azi, sai su sa a masallacin ina? 'Yan ɗariƙa. Zo da hujjar ka, in zo da nawa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Anan zan tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka makalla he kamar ko kalma biyu ne sai na yi godiya. Bismillah.
صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم أيها المستمعون الكرام.
Wa alaikum assalam.
Ni da bai kamata in ce komi ba, tunda ni rakiya nake, mun zo wucewa ne. Madalla da wannan ziyara. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu ladan irin waɗanda suka yi aiki mai kama da wannan.
Amin.
Yan uwa al'ummar musulmai, Malam Abubakar ya gawo magana. Ni da bai kamata in ce komai ba, zan maimaita, amma zan yi wata kalma ƙwaya ɗaya. Kun ga addinin nan, addinin Musulunci da muke yi, addinin Allah ne. Mu kiyaye zagin junanmu, mu kiyaye amfani da social media wajen cin mutuncin duk wani mai mutunci, kai har da mara mutuncin ma. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai sa ka kawai a bayan ƙasa ka zo ka yi ta cin mutuncin mutane ba. Idan kana ɗariƙa, ka samu wani malamin izala, ka saka hotonsa, ka ci mutuncinsa, ka zazzage shi, wani ma watakila ya mutu. Ko dan kana izala, ka samu wani malamin ɗariƙa, ka ci mutuncinsa, ka zazzage shi, Wataƙila ma ya mutu. Kuma alhali ya riga ya tafi zuwa ga abin da ya aikata. Aljanna ta Allah ce, kamar yadda na ce addini na Allah ne. Allah yana bayar da aljanna ne wa wanda ya aiki saboda shi. Kuma Allah ya yarda ya karɓi aikin daga wajensa. Wallahi mu kiyaye cin mutuncin mutane, musamman social media yanzu ta zamo yaro ɗan shekara 25 ko 30, ƙaramin yaro sai ya kafa social media, wato ring light, a hasko shi, 'yan irin 'yan ta'allum ɗin nan, a hasko shi da ring light, ya yi ta feso jawabai kamar ya wato cika duka ilimi. Wanda kuma idan ka zungure shi bai kai komin komi ba a harkar ilimi, bai ma taka mabadi'u na ilimi ba, bai san su ba.
Wallahi.
Amma kowa babu wani mai mutunci, haka za mu ci gaba da tafiya. Alama ce fa ta lalacewa da taɓewan al'umma. Idan kana so ka ga al'umma ta yi nasara, in kana so ka ga al'umma ta dace, to ka duba wani irin fata take yi wa waɗanda suka gabace ta. Ba na so in ja doguwar magana saboda a gajiye muke sosai ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Karantarwar da ake, Allah ta'ala ya sa a mizani. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana barna barna ce ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka yan uwa mu ce alhamdulillah. Da farko muna gode ma Allah, kuma muna gode wa babban malami alkali da kuma ɗan uwa Malam Mikdad, wanda mutumi na ne sosai sosai, da akwai zumunta tsakanina da shi, kuma makocina ne.
Haka.
A gaskiya kamar yadda jawabi ya gabata, ni ma wannan ziyara ta zo min bazata, kuma na ji farin ciki matuƙa wanda ba zan iya misaltawa ba. Kuma jawaban da alƙali ya yi jawabai ne da suke ɗauke da wato izina da ishara masu yawa dangane da yadda ya kamata al'umman musu zamo a wannan lokacin, da kuma yadda ya kamata ana kimanta ilimi kuma ana kimanta ma'abota ilimi, kuma muna girmama zumuntan da yake tsakaninmu. Kaga shigewa da su yi ban san da ziyaran ba, suka tsaya a matsayin na ɗan uwa musulmi, ɗan uwa a ƙasa ɗaya, ɗan uwa cikin mu'amaloli da hidimomi, suka shigo min wannan zumunci. To haka ya kamata duk yadda musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi ya samu aminci, ya samu amana. Malam ya faɗi cewa babu buƙatan idan da ka isar da saƙonka sai ka ɓata na wani kafin ka isar da naka. Ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban halitta da ya fi kowa girma a gurin Allah, wanda shi ne kaɗai wanda in ya nuna wane ya ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. In ya ce wane ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Amma manzon Allah, Allah ya ce masa wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Dan haka lokacin da za a na wa'azi na cin mutunci da ɓatanci da kafirta musulmi da shirkantar da musulmi da bid'antar da musulmi, ya kamata duk ya wuce. Gararin da muke ciki a wannan arewacin Najeriya ya kamata ya ishe mu mu dawo mu tausaya wa al'ummanmu, mu ga yadda za mu kawo musu mafita akan waɗannan abubuwa. Wani abun da ɗazu nake faɗa, ana ta jiyar da al'ummanmu cewa kaman addininmu ne yake da matsala na saka wa mutane wato ƙeƙashashen hali da ta'addanci. Ana ta ƙoƙarin yaɗa wa mutane, ana saka musu a cikin ƙwaƙwalwansu. Me ya jawo haka? Ka zo wa'azi, wuta, aljanna, kafiri, mushiri, waye aike ka? Ba wanda ya saka ka wannan. Faɗi abin da Allah ya ce, faɗi abin da manzon Allah ya ce, isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Don cika da wani magana. Ya faɗi wani magana da ya ce wannan yana daga cikin dalilan da ya sa yake ƙaunana saboda Allah. Malam, na ji daɗi, wannan kyakkyawan shaida ne. To amma ni kuma zan faɗa maka yana daga cikin manyan dalilan da har fata na yi na taɓa haɗuwa da kai. In na haɗu da kai na durƙusa gwiwoyina a ƙasa na maka godiya, na maka murna wani abu guda ɗaya, na kuma faɗa maka cewa ina ƙaunanka saboda wannan abun. Lokacin da aka samu waɗanda zuciyansu Yake gaba dai iya hutawa ba sai sun yi ta maimaita wa mutane a kunnuwansu cewa mahaifan Sayyiduna Rasulullahi suna wani makoma ba aljanna ba. Kana daga cikin baradan da suka zara kan sakali suka ce wannan maganan wal mautu dunahu ba mu yadda ba. Kuma kwanan nan ma sai da ya maimaita wannan maganan, ya ce shi fa yana nan akan wannan tunanin. To wannan imani ne. Da yawa daga cikin waɗanda suke ƙungiyar Izala suke abubuwa wanda suna da irin wannan tunanin, suna yada wannan tunanin, amma ƙarara ka fito ka ce baka yadda ba, kai kan ma naushi ka kai, ka ce sai dai idan uwar ko uban. Allah ya saka maka da alkhairi alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya haɗa mu a tutan manzon Allah, Allah ya sa mun dace, Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya ɗaukaka kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Malam kullum yana idan ka ja an kai naushi, ka san akwai naushin da mu ba za mu iya kaiwa ba. Malam yana da ƙarfi sosai, in ya kai naushi to naushin yana isa gurin da ya kamata ya isa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Mun yi murna, muna godiya. Kuma Allah Ubangiji ya saka wa Malam Mikidad da alheri, makocina, wanda dalilinsa muka samu wannan ziyara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun zo mu ma.